Annabi bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Ka tuna fa, bai iya rubutu da karatu ba. To wa ya karanta Qur'ani?
Gaskiya ne.
Wurin wa aka ji karatun Qur'ani? Ba wurin shi ba?
Wurin shi ne.
To kuma ka ce min bai iya rubutu da karatu ba, kai kuma ka iya rubutu, ka iya karatu, kenan kana da wani ilimin da bai da shi.
Haka yake.
Eh?
Ma'ana kenan.
Eh, wai al'ummiyina, ya kamata mu bi wannan karatun ma tukun. Da aka ce wa ma kunta tatlu min qablihi, dan Allah ka lura da min qablihi. Ci aka yi min qablihi, kafin zuwan Qur'ani, kai annabi wa ma kunta ba kasance tatlu kana karanta min kitabin wani littafi daban ba. Shi za aka ce min kitabin, aka kawo shi ni kira. Kafin zuwan Qur'ani baka kasance kana karanta wani littafi ba, wala takhutuhu bi yaminika, kuma baka kasance kana rubuta shi da hannunka ba. Mi wani littafin.
Haka yake.
Shine wa ma kunta baka kasance tatlu kana karanta min qablihi kafin zuwan Qur'ani min kitabin wani littafi ba, wala takhutuhu bi yaminika, kuma baka kasance kana rubuta shi da hannunka ba. Idzal lartabal mubtilun, da kana karanta wani littafi da hannunka ko kana rubutawa kafin zuwan Qur'ani, sai a ce to ai da ma ya saba, shi ya kirkiro shi, shi ma wannan.
Haka yake.
Ina fata an gane. To in ko kace dalilin wannan shine kace bai iya rubutu ba, dalilin wannan, to yanzu tunda aka ce kafin zuwan Qur'ani abu biyu ne aka kawo, tatlu min qablihi min kitabin wala takhutu, akwai al-khattu, akwai at-tilawa. Wato baka kasance kana rubutun ba kafin zuwan Qur'ani, baka kasance kuma kana karatu ba. To yanzu bayan an sabkar da Alqur'anin fa, dole ka yadda yana karatu, tunda ya karanta Qur'ani, an ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, shike karantawa mutane littafi ya koya masa shi.
Ƙwarai ko.
Kenan ya iya karatu.
Gaskiya ne.
To in dai ka yadda ya iya karatu, dole ya iya rubutu, saboda abubuwan guda biyu aka faɗe su, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika. Kuma da aka ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum, ummiyi shine wanda bayan yaren da mahaifiya ta koya mashi bai je ya koyi wani yare daban ba. Kenan wannan yana daga cikin mu'jizan manzon Allah, da ya tafi wani wuri yayi wasu karance karance, in ya dawo sai a ce can ya koyo.
Ƙwarai ko.
Amma sai ya zama wahayi ne ya zo ya baku labarin da abun da kun yi karatu, kun yi karatu, amma sai ku ji abun da yake bada labari ya wuce ilimin ku kwata-kwata. Ina fata an gane karatu.
Gaskiya ne.
Kenan kakkamanta da aka ce fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi allazi yu'minu billahi wa kalimati wattabi'u la'allakum tahtadun. Saura kai wata tambaya kace, ah, to wai to ina abun rubutu a wancan lokacin, ina takarda, ya za a yi a yi rubutu? Allah ya ga mana shi annabi da ya zo, rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima, manzo ne ya zo daga Allah yana karanta takardu mutahhara tsarkaka.
Gaskiya ne.
Kuma aka ce wa tsuri wa kitabin masdur fi raqqin, a cikin takarda manshur wanda ake budawa. In aka ce manshur shine a gama wannan shafi a tai wannan. To in ka ce mani ba a rubutu, to ya Allah ya ce a rubuta bashi zamanin manzo Allah?
Haka yake.
Ko ka mance an kawo aya da ta magana bashi, ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman, sai aka ce faktubuhu, ku rubuta shi. Hudin mi bashin aka ce ku rubuta. To ba abin rubutu, ya aka ce a rubutu?
Gaskiya ne.
Hmm? Ka mance aya da ta mai gana wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, sai aka ce fakatibuhum in alimtum fihim khairan wa atuhum mimma lillahi allazi atakum.
Ƙwarai
Kenan su ma bayi ne masu neman yanci, aka ce ku rubuta masu. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan Allah mai girma ɗaukaka yana gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka cewa kana da wani ilimi a Qur'ani, ilimin rubutu da karatu, ka ce shi kuma baya da shi.
Bai yiwa.
Domin dole wurin shi aka koya, shin bai iya baya koya? Hatta shi kan shi rubutun, shin da Allah tambayar da zan maka na farko, wane ne wanda ya rubuta Qur'ani kenan, sannan wa ya koya mashi shi? Eh?
Haka yake.
Shi wa Allah ya gaya mana shi annabin wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, shi ke koyawa mutane. Ta.